Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da ta dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku je rigima ta barke tsakanin Al'amin G-Fresh da matarsa. Ga dukan alamu rigima ya barke tsakanin Al'amin G-Fresh da matarsa saboda wani bidiyon da G-Fresh ya saka a shafinsa na sada zumunta, wadda a gan shi da tsohuwar matarsa Sadiya Haruna. Bidiyon da kuke gani a yanzu, G-Fresh da Sadiya Haruna suna shaƙatawa kamar mata da miji ko kuma saurayi da budurwa. Sadiya Haruna, wadda ta kasance tsohuwar matar G-Fresh kuma mai sayar da magungunan mata, kwanakin baya sun yi kaca-kaca da mijinta, inda kowa ya yi hanyarsa. Hakan ya ɓata wa matar G-Fresh rai, inda aka ji suna ta cece kuce yayin da Al'amin G-Fresh ke bayani kan lamarin, inda yake bayyana matakan da zai ɗauka.
Ko wannan saƙon saboda bidiyon da kika yi ne da kuma matan da suka je suna wannan maganganun da suke wani yana ci uwarsu, wallahi la'ada waje. Ni ba na faɗa, ni ba na faɗa, ni ba na faɗa. Aure in na ga dama, kina ji, duk wacce nake son in aura zan aura. Ko 'yar gidan Fir'auna nake so in aura, wallahi zan aura. Ko 'yar gidan Fir'auna nake so in aura da uwar kuɗi na, wallahi zan aura. Yauwa, ni ba za wannan kishi ne ko me wannan? Me kika rasa in the first? A'a, dan Allah, me kika rasa? Me kika rasa a rayuwarki?
G-Fresh dai ya bayyana cewa matarsa za ta daina social media domin a cewarsa wasu mata ne waɗanda suka haɗu a social media suke zuga matarsa ta yi wasu abubuwa ko ta dinga wallafa wasu bidiyoyi, saboda ta ga ya saka bidiyonsa da tsohuwar matarsa Sadiya Haruna. Alamin G-Fresh ya bayyana cewa ya bar matarsa tana social media ne saboda ta ribaci ɗaukakarsa. Da yake ƙoƙarin bayyana yadda yake kula da matarsa, G-Fresh ya bayyana cewa ko matan ministoci a Abuja ba su samun damar da matarsa ta samu. Ya nuna cewa matarsa ta haɗu da wasu karuwai ta dalilinsa, inda ya gargaɗe su da su daina shiga harkar matarsa.
Daga Kaduna. To, matata na ciki. Bidiyon nan ina son yi shi ne saboda matan da suka dinga zuga matata daga shekaran jiya zuwa yau. Farko ma dai sai ta daina social media, shine abu na farko. Matata dole ta daina social media. Abin da ya sa na bar matata take social media ba kishi ba, rashin kishi ba, ba wani abu. Abin da ya sa na bar matata take social media saboda inuwar ɗaukaka ta za ta sa ita ma ta samu wani abu da za ta mallaki wasu abubuwa manya-manya a rayuwarta. Kuma already duk komai da nake tana da percentage ɗinta, ina bata, na bata dama. Yanda daman da na bata a nan da yanda na ajiye ta da ko wasu matan ministers ɗin Abuja, na rantse muku da Allah ban samu ba.
To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.